Ka sa ka hiddo kawai, biya rage ma wannan teku. To maza Allah na kwatanta mana rayuwar duniya kamar wannan ruwan ne na jikin ɗan yatsanka da kuma ruwan teku. Ruwan tekun shine lahira, ita kuma duniya ita ce wannan ruwan na ɗan yatsa. Kaga ya kaɗan ce. Shi yasa malamai suka ce a duniya qalil aqallu min al-qalil, ita kaɗan ce, cikin kaɗan ɗin ma ita kaɗan ce. Shi yasa bai kamata mutum duniya ta shagaltar da shi ba ya watsar da lahirar shi. Wannan babu yana magana akan nusantar da musulmai kada su yi sakaci, kada su miƙe ƙafa, su mai da wannan duniya ta zama kamar sun zo da wama ne. Yau kana iya gaisawa da mutum, ka waye gari kuma kawai a ce maka ya mutu, kuma shikenan fa an gama, shikenan iyakar ƙarshen duniya ke. Da haka duniya dai ba wani wuri ba ne mai yawa. Manzon Allah yana nuna mana a wannan hadisin mu yi hattara da wannan duniyar, mu zama masu taka tsantsan a cikin wannan duniya. Wannan hadisin Muslim ya ruwaito shi. Da haka za mu ci gaba da hadisi na gaba a cikin wannan babi. Wa an Jabir radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bisuqi wan nasu kana fataihi, famarra bi jadwin asakka mayyitin fatanawalahu fa akhadha bi uznihi, thumma qala: ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirhamin? Faqalu: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in wa ma nasna'u bihi. Thumma qala: atuhibbuna annahu lakum? Qalu: wallahi law kana hayyan kana aiban fihi annahu asakku, fa kayfa wa huwa mayyit? Ay fa kayfa wa huwa mayyitun? Fa qala: fa wallahi lad-dunya ahwanu 'ala allahi min hadha alaykum. Rawahu Muslim. Wannan hadisin an samo shi daga Jabir dan Abdullahi, Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda. Ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, marra bisuqi, ya wuce ta kasuwa, wannasu kana fataihi, mutane na gefen shi, ma'ana suna wannan gehen suna wannan gehen. Dama ai kaga kasuwa haka take, zaka wuce zaka ga mutane suna a gefenka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko in ce mai ruwaya hadisi, ya ce fa marra bi jadwin asakka mayyitin, sai manzon Allah ya wuce ta gaban wani, ta wajen wani dan akuya. Wannan jadwin ana ne dan taure haka, dan akuya dan ƙarami kuma. Asakka, asakka ana ne mai yan ƙananan kunnuwa, sannan kuma mayyitin, kuma matacce. Kun ga shi wannan ɗan akuya yana da aibu guda biyu. Aibu na farko yana da 'yan kuci-kucin kunnuwa. Aibu na biyu kuma matacce ne, ma'ana mushe ne ko? Kaga shine babban babban aibun ma. To shikenan sai manzon Allah fata na walahu, sai manzon Allah ya ɗauke shi, sai ya ɗaga shi tun ɗan ƙarami ne haka. Fa akhadha bi udhnihi, sai manzon Allah ya kama kunnen shi, ya ɗaga shi sai ya kama kunnen shi haka. Thumma qala, sai manzon Allah ya ce: ayyukum yuhibbu an yakuna hadha lahu bi dirhamin? Shin wane ne wanda yake son a bashi wannan ɗan akuya ya ba da dirhami guda? Kamar misali yau a cewa zai ba da wannan, wa zai ɗauki wannan ɗan akuya ya ba da 500 misali? Kaga dai ai matacce ne ko? Kuma ga ya bacci mataccen, kuma dama shi irin 'yan ƙurayen nan ne misali, waɗanda suna da dai aibu. Faƙalu, sai sahabbai suka ce: ma nuhibbu annahu lana bi shay'in, ai mu ba mu san ma a ba mu shi ko da ba da wani abu ba, ba mu san ma a ce namu ne, ba wai sai mun ba da wani abu ba.
Suka ce wa ma nasna'u bihi, mi za mu yi da shi manzon Allah? Sun maƙala, sai manzon Allah ya ce atuhibbuna annahu lakum, yanzu kuna son a ce naku ne? Tunda sun ce ba sai da ba komai ba san shi. Sai manzon Allah ya ce to yanzu kuna son shi kawai a ce naku ne? Qalu wallahi law kana hayyan, suka ce wallahi manzon Allah ai wannan ko da rayayye ne, kana aiban fihi, ai yana da aibu, yana da cikas. Annahu asakku, shi wannan kamar ka ce wani sokakke ne, ma'ana yana da 'yan ƙananan kunnuwa, 'yan kuci-kuci haka. Fa kaifa wa huwa muyitin, to kuma yanzu ga ma ko da rayayye ne ma yana da aibun da za mu ce wa musu, to kuma ya za a ce kuma muna son shi kuma gashi matacce ma kuma, kaga aibu bisa aibu kenan ko? To yanzu tunda an zo wurin, ai yanzu nan maza Allah so yake ba su karatu, amma sai ya biyo ta wannan sigai domin ya tabbatar musu da wani abu da kansu. Faƙala, sai manzon Allah ya ce fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, lad duniya ahwanu ala Allah, ya ce wallahi duniya ita ce mafi, wato mafi a rauni, ko ka ce mafi wulaƙanta a wurin Allah, wanda ba ta da daraja kenan. Ahwanu ita ce mafi wulaƙanta a wurin Allah, wani abin da bai da daraja minallahi. Ita wannan duniya ita tafi wato zama mafi mahimmanci, rashin mahimmanci a wurin Allah madaukakin sarki, min hadha alaikum, sama da yadda wannan da akwai bai da mahimmanci a wurin ku. Wato manzon Allah yana son ya nuna musu cewa yanzu da akwai cikin su ba mai so, ko kyauta aka ce ba mai so, me za mu yi da shi? Suka ce manas na ubihi, me za mu yi da shi idan an bamu? Suka ce ko da ma rayayye ne ba abin da za mu yi da shi, to bare ko matacce ne. To manzon Allah ya ce wallahi duniya ta yi zama wulaƙantatta, abin kyama a wurin Allah saboda yadda kuke kyama wannan dan akuyan. To yanzu ko da daidaitawa ma aka yi, aka ce yadda kuke kyamar dan akuyan na haka Allah ke kyamar duniya. Da Allah duniya wani wuri ce da Allah ke so? Sannan ka ga ba wuri ba ne ba wanda za a miƙe kafa a ce an zo wani wuri wanda Allah yana son zama wannan wurin. Wannan hadisin rawahu Muslim, Imamu Muslim ya rawaito wannan hadisin. Qauluhu kana fataihi, faɗin sa a cikin hadisin da aka ce manzon Allah ya shuɗe marrabi suki wannan su kana fataihi ko shine sai ce kana fataihi ai an janibaihi, sassan shi shine sassan shi, ma'ana mutane na a sassan shi. Wal asakku, shi kuma asakku as-sagirul uzn, shi kuma ƙananan kunnuwa. A taƙaice dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisin yana mana bayanin yadda duniya take, matsayin duniya a wurin Allah. Ko yanzu za mu fahimci cewa a cikin wannan hadisin duniya ba komai ba ce. A wani hadisi manzon Allah yana cewa law kanatid duniya ta'dilu inda Allahi ba'uda janahatan, wallahi da duniya tana da kwatankwacin kima a wurin Allah daidai da fuffuken sauro. Kaga fuffuken sauro dai na san ba wanda ya taba ganin fuffuken sauro, koko ka dai ga sauran. To amma dai wanda ya nuna sauro na da fuffuke, tunda manzo Allah ya ce daidai da fuffuken sauro. To amma muna ganin fuffuken. Manzon Allah ya ce lama saqa fiha kafirun shurbata ba, wallahi da tana da kima da ba a ba kafiri makwaro ruwa ɗaya bai sha. To amma a yau zaka tadda kafirai su suka miƙe cikin duniya suna cin karensu ba babbaka. To mene ne dalili? Saboda Allah ba ruwan shi da duniya, ba ruwan Allah da duniya. Kada ka ɗauka cewa wai wani kimanta ka Allah ya da ya baka duniya, ko kuma dan Allah ya baka duniya bai san ka. Kada ka ɗauka haka, kada ka ɗauka haka. Shi ire-iren waɗannan hadisan su za su nuna maka cewa Wato mai kuɗi ba shi ba ne wanda yake da daraja a wurin Allah. Shi Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda manzon Allah ya ce, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum. Allah baya kallon zubin jikinku ko dukiyarku, ba ruwan Allah da wannan. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allah yana kallon zukatunku ne da ayyukanku. Da haka Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda yafi kowa kusa da Allah to shine wanda yafi tsoron Allah, shine mai bin dokokin Allah, mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah. Wannan ko mai ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah daga cikin maza ne ko daga cikin mata, mutunan karkara ne ko mutunan birni, wallahi in dai shi yayi bin Allah to shi yayi kusa da Allah. Shi yasa ita aljanna gida ce na kowa da kowa, kamar yadda ita ma wata gidan kowa da kowa ce. Kowa da kowa ma'ana wanda ya bi Allah to zai shiga aljanna. Kowa da kowa wanda ya kangare ma Allah, ya saba ma Allah, to zai shiga wuta. Kaga gidan kowa da kowa ke. Don haka wannan hadisi abin da yake nuna matsayi na duniya a wurin Allah madaukakin sarki. Sannan malamai suka ce yadda manzon Allah yake da wato hanyoyi na koyar da ilimi. Kun san wani lokaci manzon Allah na cewa wa ya san kaza, sai a ba da ansa, ko kuma ya ce ba na faɗa muku kaza ba, sai su ce muna sa a faɗa mu manzon Allah. To kun ga a nan wurin manzala sai ya zo wuri sai ya ce me wa ke son wannan? Kun ga wannan cikin abin da yake so ya nuna masu, saboda wannan ilimin da aka ba su, to ba wanda zai manta da wannan, saboda misali ne aka buga musu. Wannan shi ne ra'ayil aini, ra'ayil aini kenan wuri ne, wato gani da ido. Domin yanzu sun ga ɗan akuyan kuma sun ga yadda yake lafiyayye ba, ga alamu cikinsu wani bai san shi lafiyayye ma, lafiyayye. Yanzu kun ga lafiyayyen ɗan akuya da aka haifa wanda bai wuce sati ɗaya ba, wata ɗaya, idan ya rashin lahiya aka yanka, da Allah su ake cin wannan ɗan akuyan? Yara ake ba. Shi mai gida da duk gidan manya za ka gaba ruwansu da wannan akuyan, kuma lafiyayye ne wa. To ina kuma ga irin ɗan ƙyamsashen nan ne? Kaga za ka ga ko su yaran ba kowa zai amfani da shi. To ita duniya abin da ake so nan mu fahimta shi ne, ita duniya yadda za ka san wancan mataccen mushen ɗan cakurkurin ɗan akuyan, to Allah ya ma yi ƙyamar duniya sama da yadda kake ƙyamar wancan ɗan akuyan. Duniya ba ta da matsayi a wurin Allah. To tunda ba ta da matsayi, shi ne za ka ga mutanen kirki ba kasafai za su samu wani matsayi ba babban cikinta. Shi sa an ka kalla a duniya a yau, su wane ne suka yi fantamawa? Za ka tadda a duniya in kana son ka ɗauko jinsin da suka yi fantamawa a duniya, su ne Yahudawa. Yahudawa kuna dai gani yadda suke ta zalunci, duniya ta yi shiru ta ƙyale su. Babu wata ƙasa a duniya za ta yi irin wani rabin wannan zaluncin kowa ya mata magana, babu. Amma suna ta kashe bayan Allah. Ko jiya yana ganin labarai da aka nuno a CNN a shekaran jiya ne, ranar Alhamis. Wallahi malam, in ka ga Falasɗinawa 'yan kuci-kucin yara, wani yaron ka gan shi idanun shi ma duka sun makamci saboda bama wanda suke zubowa suna rugurguza wurare. Kaga wani ba ƙafa, wani ba hannu, wani ma ya toye, uwa za ta ɗauko shi haka. Kuma yara za ka gani, kakka ce wai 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 manya, yara 'yan ƙanana 'yan kuci-kuci kan mai uwa da wabi suke. Kuma duniya kuna ji an yi shiru. Saboda in kana jin sufafawa da aka ce maka Amerika, to ita kanta Amerika Yahudawa ke tuka ta. To amma idan ka zo Alƙur'ani, Mafi sharri cikin mutane su ne Yahudawa. Domin Allah Maɗaukakin sarki ya gama tona ma Yahudawa asirin yadda halayen suke, ɗabi'unsu. Kun san lokacin da manzon Allah ya hijira ya zo Madina, sai a Abdullahi bin Salam sai ya zo, shi dama malami ne na Yahudawa, ya san Attaura, kuma duk siffar manzan Allah an gwadi mai ita. Ya ce ta ya gan shi zai gane shi inda shi ne, har abin da manzan Allah zai faɗa a huɗubar shi ta farko akwai shi a cikin Attaura. Yana zowa ya gan shi da maganganun shi, ya ce wallahi wannan shi ne annabin ƙarshen zamani. Ya zo ya imani da shi. Ya ce to ya Rasulallah, waɗannan mutanen da muke zanen su Yahudawa, bari zan gwada ma ko su suwa ne, ka ga ko su suwa ne. Sai manzan Allah sai suka tai da manzan Allah wani, sai ya tara su, tunda malamin su ne, ya tara su, ya tambaye su, ya ce ni wane ne? Suka ce ai kai ai dan babban gida ne, babban mutum ne mai mutunci. Suka yaba shi. To shi kenan, to da suka gama yaban shi duka suka gwarzanta shi, sai ce to ni da kuke gani na musulunta, wannan manzon Allah ne, Allah ya aiko shi, kuma duk bayanin shi akwai shi cikin Attaura, muna tabbatar da wannan bayani, da haka ni na yi imani da shi. Nan take wasu suka ce ya dama kai mutumin banza ne, ai dama can a can maganganun da muka yi duk ba gaskiya ba ne, ai kai kaza ne, kai kaza ne, kai suka ta kawo wasu abubuwa da sharri suna yi mai. Sai suka tawo da manzo Allah, manzo Allah ya ce to wannan su ne Yahudawa, haka suke. Su Yahudawa a wurinsu babu wani mutum sai ba Yahudi, shine mutum wanda yake mutum sahihi. Duk wanda ba Yahudi ba a wurin Yahudawa, to su suna ganin shi a matsayin wani shara wurinsu. To amma a yau Yahudawa su suka miƙe ƙawa, suke cin karensu ba babbaka, suke da kuɗi, suke da tattalin arziki mai ƙarfi, suke da technology. Domin an ce waɗannan manya-manyan jami'o'in na Amerika, dole Isra'ila tana da kwata, duk lokacin za a admission tana da kwata. Kuma duk wani abu da za a hito da wani technology sabo da za a hito da shi, akwai ɗan Isra'ila wanda aka koyar da shi wannan technology. Wannan ƙa'ida ce mata su ba su mulki, amma su ke juya masu mulki saboda suke da tattalin arziki. To kun ga ashe wannan abun bai nuna wata soyayya Allah yake musu, don Allah ya ba su duniya, kai kuma Allah bai baka komai ba, kana ta fama. Allah bai nuna Allah bai san ka. Da aka mu sani cewa duniya ba komai bace, duniya ba komai bace. Sannan wannan hadisi yana nuna mana cewa lalle musulmi ya yi hattara, ya taka tsantsan da duniya. Ka yi taka tsantsan da duniya, kada ka ɗauke ta sama da lahiranka. Ka zama mai taka tsantsan, ka bi a hankali. Wannan yana nuna mana yadda duniya take. Lahira ita ce matabbata, saboda duk daɗin da kake ji a duniya, komin daɗin da kake ji, to in aka baka labarin wani ya ji daɗin da ya hi naka, duk mulkin ka wani ya yi mulkin da ya hi naka. Yanzu yau a duniya wallahi duk wani mai mulki da zai mulki, wallahi an yi wanda ya mulkin da ya wuce nashi, kuma har abada ba za a samu ya wannan mulkin ba. Yanzu duk mulkin da mutum za yi a yau, yadda aka maido wannan tsarin na demokradiyya, ya yi shekaru da yawa wa ya yi 8. To ka ɗauko ma sarki ne mai mulki, ɗauki ma cewa sarki ne da ya ka raga mulki sai ya mutu. Da Allah akwai wani sarki da zai shekara 100 musu mulki? Babu. Ai sai dai a same shi shekarun shi ɗin kila sun kai 100, amma dai da wuya ka samu wani sarki a duniya yau shekarar shi 100 yana mulki, da wahala gaske. To Fir'auna wajen shekarar shi 400 da wani abu yana mulki.
450 ba aka ware haka towa lokacin da ya riƙa yanka waɗannan yaya mata. To da Allah duk mulkin ka gama kai Fir'auna. Fir'auna da ya ce wa shi wa in ba ko wani Allah shi ne babban Allah. Amma yau ina Fir'auna? Babu shi, labarin shi ake ba da. Idan kuɗi ne ga ɗan ƙaruna wanda aka ce shi makullan sto-sto ɗin shi ba, makullan sto-sto, ba wai abin da ke cikin sto ɗin ba, makullan sto ɗin raƙumma ake ba kaya lodi, isasshen lodi, raƙumma. Ka ji yadda raƙumi ke ɗaukar kaya, amma raƙumma ake ba lodi. Ko raƙumi ɗaya aka ce yana ɗaukar makullan sto ɗin, kan kai ba ƙaramin mai kuɗi ba ne. To amma yau ina ɗan ƙaruna? Babu shi, babu shi. Duk shigantakar da za a yi a duniya, wallahi in kana yin ta, in aka gama labarin wanda ya taba sai kai baka iya wanda ya ƙwarin wanda ya baka iya. Rishin mutunci da rishin kunya. To kafiran da suka zo ga annabawa tun kafin zuwan manzon Allah sun yi ma annabawa rishin kunya da rishin mutunci. Akwai wanda suka kashe annabawa, annabi ya kashe shi, aka yanke kan shi. To kaga kawai yau a duniya ba wanda zai iya wannan rashin kunya, ai ba annabin a yau. To kaga kenan duk marasa kunya da aka yi manya-manya sun wuce. In kafirci kake takama, manya-manyan kafirai sun wuce. To kaga duk abin da zaka gani a yau maimaici ne, amma wannan maimaicin bai kai wanda aka wara ba. To kaga ashe duniya bai kamata ta shagaltar da bawa ba, ya saki lahirar shi ya kama duniya. Kuma wallahi duk yadda ka daɗe jin daɗin duniya, kamar yadda na gaya muku, malamai ƙinshin da suke yi, duk wanda za a gani a yau yana jin daɗi, yana jin daɗin kuma ya fahimci daɗin yake ji, wallahi malam jin daɗin bai wuce shekara 15, 20. Ko gidansu tun da ya tashi daɗi ake ji. Ai su shi yaro wanda bai kai munzulin balaga ba, bai ma san wani abu daɗi ba shi. Shi wannan dai rayuwa yake kawai ga yanan a duniya bai san komai ba. Shi za ka ga ɗan yaro sai ya ce baban shi ya sai mai jirgi, shi gani yake baban shi na iya komi. Shi bai damu da cewa baban shi bai da kuɗi, a'a, idan wancan ɗan an sai mai abu, shi ma ca za baban shi ya sai mai. Kaga bai fahimta abubuwa. Amma ka fahimci jin daɗin rayuwa, to sai ka kai munzulin da ka kai shekara, ƙaranci ka kai shekara 18. To shi ma aka ce wannan shekara 18 da za ka kai, to shi kuma rudanin da ke cikin wannan shekara 18 ɗin shi kuma yawa ke gare shi. Badan-badan ɗin da ke cikin shekara 18, 20, 25, shi kuma matsala ke ga cikin wannan, saboda adolescent period ne. Za ka tada cewa duk abin da ake na jarumta, to wannan lokacin shi wannan yaron so yake yi wannan abu. Da haka ko kana mallaka hankalinka ka gane inda ka dosa a duniya, ka ranka ya dawo kanka, to sai ka kai shekara 30 da wani abu zuwa 40, to yanzu hankalinka zai dawo wurinka. To kuma daga lokacin da ka kai shekara 40, to kaga lokacin ka fara mallaka hankalinka da abubuwan da ya kamata ka yi. To kuma yanzu abubuwa sun fara ja baya cikin jikinka. Da an ce ma 41, 42, to yanzu jikinka baya yake, baya yake, da idanunka da ƙawahunka da cikinka, komi rauni yake yi. To shi kenan yanzu da Allah sa ka kai 50, 55, 60, shi kenan. Yanzu ma da ka kai wannan matsayin, abin da kake buƙata taimako. Ko kai mai kuɗi ne, kana buƙatar taimakon 'ya'yanka. Akwai wani abin da sai ka sa su. Komai yadda kake da zuciyar yin abu, ba ka iya yi kamar ɗanka matashi ɗan shekara 10, 20 da ba ka iya yi. Kana ji sai dai ka ce ma wata rana ka tashi ma jikin ka rasa abin da ke damunka. Idan ba Allah bai jarabce ka da irin waɗannan ciwukan ba kenan, waɗanda suka zama special, za ka yi ta fama da su. Kaga in ka ɗauko rayuwar ta duniya, kamar yadda Allah ya ce ne, laqad khalaqnal insana fi kabad, an halicci mutum a cikin wahala. Komai za ka ga wahala ɗan adam ke ciki. Shi yasa hutu yana aljanna.
Hutu yana aljanna. Allah samu dace. Da haka wannan hadisin yana nuna mana cewa duniya ba ta da wani matsayi a wurin Allah. To kai kuma musulmi me ya kamata? Shine kada ka bata matsayi. Haka sahabbai suka kalle ta, shi yasa suka wurgar da ita, ba su ɗauki duniya komai ba. Masu kuɗin cikinsu ma za ku ga ba su ɗauki wannan dukiyar ta zama ita ke gabansu ba. Da haka to kai ma haka ya kamata ka zama, kai amfani da dukiyarka don ka samu lahirarka. Kada wannan dukiyar ta shagaltar da kai ka kyala lahirai, kada ka yi haka. Wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito shi. Hadisi na gaba, wa an Abi Dharr radiyallahu anhu qala kuntu amshi ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam fi harrati bil Madinati. An karɓa wannan hadisin daga Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya kara masa yarda, yace kuntu amshi ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina tahiya tare da annabi, tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi, fi harratin bil Madinati, a cikin duwatsun Madina. Kun ga Madina ita ma tana da duwatsu. A cikin duwatsun Madina fasta qabalna Uhud, a cikin gari kai, a cikin gari, a cikin gari muna taya a cikin gari. Fasta qabalna Uhud, sai muka fuskanci dutsen Uhudu. Faqala ya Aba Dharr, sai manzo Allah ya ce ya Aba Dharr. Qultu labbaika ya Rasulullah, sai ce amsawa ka ya manzon Allah. Kun ga yadda sahabbai ke girmama manzon Allah wurin kira, wurin amsa kira. Faqala, sai manzon Allah ya ce ba yasurruni alla indi mithl Uhud zahaban. Manzon Allah ya ce ba zai faranta man rai ba a ce ni a wurina ina da kwatankwacin dutsen Uhudu, mithl Uhud hadha zahaban, ko ina da kwatankwacin dutsen Uhudu wannan na zinare, duk naune, to ba zai faranta man rai ba. Tamdi alayya thalathatu ayyamin, wato ayi kwana uku ina da wannan dutsen, wa ina da wannan zinarin, su yi kwana uku wurina, wa indi minhu dinarin, a ce na rage wani dinari guda ɗaya, ba zai faranta mana ba in yi haka. Ina fatan mun fahimci abu. Manzon Allah yake cewa ba zai faranta man rai ba a ce ina da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, a yi kwana uku a ce ina da sauran dinari ɗaya a wurina, illa shay'an ursiduhu lidain, sai dan wani abin da na aje saboda ko biyan bashi. A nan malamai suka ce ko dai in biya bashi ko kuma in aje shi saboda tsaron lurar bashin da ake bi. Ma'ana ko ya aje shi ya biya bashi in ya taso ma wasu a biya musu bashi, ko kuma shi tsaron lurar bashin shi ya biya. Manzo Allah ya ce illa an aqula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza, face wannan zinari wanda yake kwatankwata dutsen Uhudu sai na yi haka da shi, ina badawa nan, ina badawa nan, ina badawa nan. Ai shi ne ana kula bihi fi ibadillahi hakaza wa hakaza wa hakaza. Ma'ana sai na riƙa ba bayan Allah, da mutsa in ba su nan, in ba da nan, in ba da nan, har ya ƙare. Ma'ana ya ce an yaminihi wa an shimalihi, ya ba da daman shi, ya ba da hagun shi, wa min khalfihi, ya ba da bayan shi. Sun basara faqala, daga nan sai ya ci gaba da cewa innal aktharina humul muqilluna yawmal qiyama. Lallai masu dukiya su ne aktharina, lallai masu dukiya a duniya humul muqilluna, su ne yan kaɗan yawmal qiyama, ta ana tashi alqiyama, su ne yan kaɗan. Ba na ana ne su ne yan kaɗan da za su shiga aljanna. Masu dukiya waɗanda ke da dukiya a duniya su.
Su ne ‘yan kaɗan da za su shiga aljanna a cikinsu. Illa man ƙala hakaza wa hakaza wa hakaza. Sai wanda ya ba da nan, ya ba da can, ya ba da in. Ma'ana ya ba duke shi don Allah. Na'am? Illa man ƙala, illa man ƙala ni ba ma bil mali ɗin. To ai haka yake, illa man ƙala bil mali ko? Ni ba ni ma da bil mali ɗin. Sai wanda ya yi da dukiyarsa, wato dukiyar ya ɗiba ya ba da nan don Allah, ya ba da nan don Allah, ya ba da can don Allah. Mana ya taimaki al'umma da wannan dukiya ɗin. Ai an yaminihi wa an shama'ilihi ko? Wa an shimalihi wa min khalfihi, da kuma bayansa, mana ya ba da damansa, ya ba da hagunsa, ya ba da bayansa, yayi wannan don Allah. Manzo Allah ya ce wa qalilun mahu, amma kaɗan ne ke haka, kaɗan ne ke haka. Su kuɗi fitina ne. In kana talaka ba ka da kuɗi, sai ka ga cewa to ai mai kuɗin ma kuɗi ya kamata ma su isai. Shi kuma kullum zuciyar shi ba su isai ba. Sai ka ga ya sai ce masara kaza, sai a ce bari a ƙara saya a ajiye, ta ƙara tsada. Ka ji da Allah. In wani wake ne yana tsada, ce a ƙara ajiyewa, sai ya ƙara tsada. Idan gidan mai ke gare shi, sai a ce wannan a ɗan ƙara naira guda saboda yadda ake sai da. Kai kuma litan ma ku nuna kaza ake sai da, amma kuma ƙasa da haka ake sai da. Kaga da ana wannan. Wai da duk dai a tattara dukiyai. Shi yasa Allah, manzo Allah ya ce to waɗannan masu dukiya a duniya, masu yawan dukiya, su ne ɗan kaɗan a aljanna a gobe kiyama. Sai waɗanda suka ba da dukiyarsu can don Allah, suka ba da in don Allah, suka taimaka can, to su ne waɗanda za su dace. Kaga nan gurin mafi yawa aka ce. To tun da an ce mafi yawa, ai ba duka aka ce ba ko? Akwai wasu daga ciki za ka samu wasu akwai na Allah. Ai su kansu masu kuɗin ba kowa ba ne ke da kuɗin shi na Allah da annabi. Wasu ta hanyar haram yake haram yake halal aka tattara kuɗin. To tun da kawai ya tattara ta hanya ba mai kyau ba, wannan ai kaga kakkai tsamanin kuma zai aikin alkhairi da wannan duki, ko ba hali ba? Yawa wanda ba ya tara din ta hanyar alkhairi, sai an sha fama ba ya aikin alkhairin, saboda innahu la hubbul khair la shadid. Shi dan adam an sa mashi san dukiya. Wani lokaci idan ba irin mutanen nan na ƙauye, sai ya hana kanshi ma, ya hana kanshi. Yana da kaji da yawa, amma ɗaya ta mutu ya kasa ci, sai ya kai ya saida, ya mai da akurki. In ya rage yan naira 200, ya sai ƙosai ya ci, shi kenan. Shi kullum da ya tara. Wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai wanda ya ba da dukiyar shi can, ya ba da can, ma'ana daman shi da hagun shi da kuma bayan shi. Manzon Allah ya ce wa qalilun mahu, kaɗan ne ake samu wanda za su yi abin da ya kamata. Sun baƙala li, daga nan Abu Dhar ya ce manzon Allah sai ya ce mani, makanaka la tabrah hatta atiyaka, ka tsaya nan kada ka tahi har sai na dawo. Ma'ana manzon Allah zai yi gaba, sai ya ce to kai ka tsaya nan gurin, kada ka bar nan har sai lokacin da ka ga na dawo ka. Sun ban tsalaka fi sawadin laili, daga nan sai manzon Allah ya ciratu cikin dare, cikin duhun dare, hatta tawara, har sai da ya bace mani. Fasamitu sautan qadir tafa, sai na ji wani sauti na ɗagawa bayan tahiyar manzon Allah, sai na ji sauti na ɗagawa. Fatakhawwaftu an yakuna ahadun arada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ji tsoro, shine fatakhawwaftu, sai na ji tsoro an yakuna ahadun, ko ya kasance wani mutum ne, wani mutum ne arada lin nabi sallallahu alaihi wasallam, wato ya kawo manzo Allah wani farmaki. Sai ya ji tsoron kada ya kasance wani ne ya kawo manzo Allah wani farmaki. Fa'arattu an atiyahu, Sai dai nihin da in tahi wurin shi inda ya rufa ɗin da ya ji ƙarai. To amma fa zakartu qawluhu, sai na tuna faɗin sa da ya ce la tabrah hatta atiyaka. Kada ka bar nan har sai na zo maka, na dawo maka. Kaga duk wanda yana daga cikin girmama maganar manzon Allah da sahabbai ke yi. Duk da yana cikin damuwa da zulumin ya halin manzon Allah yake, amma kuma wannan maganar da manzon Allah ya ce mashi, yana da imani da yaƙinin ko babu ne manzon Allah zai dawo wurin da haka ba zai tai ba. To wannan dalilin yasa falam abrah hatta atani, ya ce to sai babban wannan wuri ba har sai da manzon Allah ya dawo mani. Fa qultu, sai na ce laqad sami'tu sautan, haƙiƙa na ji wani sauti, wata ƙara, takhawwabtu minhu, na ji tsoron wannan ƙara da na ji. Yana haɗe manzon Allah abin da ya faru. Fa zakartu lahu, sai dai ya ambata mashi duk irin abin da ya ji dai da labarin da muka haɗe a baya. Fa qala, sai manzon Allah ya ce wa hal sami'tuhu, yanzu haka ji wannan ƙarai? Qultu na'am. Abu Zarr ya ce eh, na ji wannan ƙara manzon Allah. Ƙala, sai manzon Allah ya ce zaka Jibrilu atali, ce ai malaika Jibril ne ya zo wurina. Fa qala, ya ce mani man mata min ummatika, duk wanda ya mutu daga cikin al'ummarka, la yushriku billahi shay'an, baya shirka da Allah da komai, mala baya hada komai, baya hada Allah da komai a wurin bauta, dakhala aljannata, to zai shiga aljanna. Qultu, sai Abu Dharr ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yana zina yana sata? Qala, sai manzo Allah ya ce wa in zana wa in saraka, ko da yana zina yana sata. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wa hadha lafzul Bukhari, wannan kuma lafazin da Bukhari ne. Kun ga wannan hadisin yana da bangarori kamar guda biyu ko uku za mu ci. Bangaren ƙarshe yana da alaƙa da babu ba da muka baro ko? Sai kuma ɓangare na farko da muka yi, wanda shi ne muhallin shahid ɗin na babu. A taƙaice dai a wannan babin ko a wannan hadisin, manzon Allah yana nuna mana cewa wato shi dukiya ko duniya ba ta gaban shi a rayuwa. Da yana da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, to ba zai so a ce ya wuce kwana 3 yana dinari kwana ɗaya ba a wurin shi. Duk ya rabar da shi ga mutane masu buƙata, duk ya ba su. To kun ga kenan yana daga cikin sunna, yana daga cikin sunna cewa idan kana da dukiya ka taimaki al'umma, ka taimaka ma al'umma, ba wai ka taskace ta ba, ka ta gurin tsawala ma mutane. Yanzu duk abin da kaga an saya, duk yadda waken nan yake, sai kaga wasu tare shi suna saye, wai kuma suna ɓoyewa. Wai yanzu shine muka tambayi, wai wannan ɓoye, wai wannan waken da ake ta sayi na ne ne? Sai wani ma'auni ya ce ba a ai azumi ake son a tara. Kaji kuma kai, Allah ya sauƙi. Wato shi ɗan adam kullum abin da yake guri ya tara, ya tara. Shi yasa ko ga wani lokaci kana ɗaukar wai mai kuɗi hutu yake cikin shi. A'a, wallahi wani lokaci ma sai ka yi shi hutu. To ai shi talaka yanzu wani fa idan da Allah zai sa a bashi ₦100,000 yau, to rabin buƙatar shi sai ya biya ta, sai ya huta. Yau dai 100,000 baya tsammanin zai samu 20,000, kawai sai aka bashi 100,000. Kaga ai kila zuwa za ya farko ya sabo buhun masara, tunda shi ne ya zama gaban shi. To kaga amma yanzu shi wani mai kuɗin ba wai maganar 100,000 ba, shi miliyan ba ya yi ƙarhinta, kamar naira ce wurin shi. Amma wallahi wallahi in zai gaya maka sirrin yadda yake rayuwa, wallahi ka yi shi wuta. Na sha haka yi muku wannan labarin abin da ya faru lokacin da aka kashe baturen nan na aka kawo baturen nan kai Ba a kashe shi ba, kama shi aka yi lokacin a nan Rimi. Kun ga an yi halbe-halbe, kuma daren bai ba sosai ba. An halba bindiga, an yi halbe-halbe har aka kashe shi mobile ɗin da ke tsaron shi. Duk wannan abin da aka yi, wallahi mala akwai wasu waɗanda kusa suke da wurin ba sa yi wannan abin. Wallahi ba sani ba. Amma wallahi nake gaya muku, akwai mai kuɗin da wallahi cikin almajirai ya kwana. Ya zo ya ce Allah ya karɓa kalla da Allah za a ce da kai ne da kowa ce a bani nan. Ce bani nan. Kaga ba fa abin da ya sa shi cikin zuwan tashi hankalin sai kuɗin shi. Aka ce akwai waɗanda suka taimaka makabarta da kuɗinsu. Wallahi kuma da sun ruga da buhunan kuɗinsu makabarta. Sai kaga ai ɓarawo ya je makabarta. Ai zuwa makabarta. To kaga tashin hankali, amma shi talakan da bai da kokobo, wani ma kila gidan shi buɗe yake kuma bai sa abin da aka yi ba. Wallahi kuwa. To shi yasa ko bindiga aka halba a cikin gari, shi talaka ya san ba da shi ake ba. Shi ya san ba da shi ake ba. Koko in akwai mai kuɗi da ko mun nisan ta za a yi, to wannan wuri na suka taho. Kaga tashin hankali kenan. To shi wanda ya zo da bindiga, in dai ba satan mutane yake ba, ya ta wurin talaka, ba abin da zai ci. Dole mai kuɗi yake nema. To da haka kuɗi yadda ake hangen su, yadda shi talaka yake hangen mai kuɗi ya huta, ba haka hutun yake ba. Ba ci aka yi babu hutun ba duka kwata-kwata. Amma hangen da mai talaka ke yi cewa da ka samu kuɗi ka huta, to ba haka abin yake ba. Ba haka yake ba. Wata hitina ce za ta taso. Wata hitina za ta taso wanda da baka da ita, yanzu sai ta taso ba. Da haka dai abin da ake so, ana son mutum ya yawaita taimako in Allah ya hore mashi, to ya yawaita taimaka ma al'umma. Alhamdulillah, gaskiya za ka ji labarin wasu masu kuɗi suna taimakawa. Ka ji wani ya zo da mota guda ta masara garinsu yana rabawa, ai kaga ya taimaka. Kuma na san wannan mun sha jin labarin shi a nan kusa-kusa ba, ko nan jali ne ni ko ga nan da cikin Bali Local Government, akwai wanda ya zo ya wannan abu, wani mai kuɗi da ya zo da mota cike da buhunan masara, duk wanda ka sani sai ya ba shi tiya 5, tiya 3. Kaga ai yayi abin da ya kamata. Wallahi ba a taimakon da ya kamata masu kuɗi su yi yau irin su ba mutane abinci. Na yanzu kawai ko kowace abinci ake. Saboda min? Saboda abinci ya ba mai komai. To ai sai ka ƙoshi za ka iya wani abu. Ka ƙoshi bai na ka kai wani abu daban. To da haka wannan hadisi yana nuna mana wato akwai buƙatar taimako ga masu kuɗi. Sannan kuma wannan hadisin ya nuna mu cewa da yawan masu kuɗi mafi yawa ba su yin abin da ya kamata da kuɗaɗensu. Shi ne dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innal aktharina humul muqilluna yawmal qiyama. Innal aktharina humul muqilluna yawmal qiyama. Lalle waɗannan masu dukiyar a duniya su ne ‘yan kaɗan a cikin aljanna gobe kiyama. Su ne ‘yan kaɗan. To me yasa? Tunda ai manzon Allah ta yi illa man qala bil mali hakaza wa hakaza, ko? To ka kuma kaɗan ne ɗin ke yin hakaza wa hakaza ɗin. Kaɗan ne. Kowa so yake tattara akawun ɗin shi akwai kaza, akawun ɗin shi akwai kaza, akawun ɗin shi akwai kaza. Kawai haka ake so. Duk kukan nan da ake, wani a cikin akawun ɗin shi yana da biliyoyin kuɗi, kuma sai ka samu wani ba wai ba wani ba, wallahi sai ka samu cikin dangin shi ma wani wahala yake sha. Amma kuma ga kuɗi nan tare, shi kan shi in ka ce mai lissafa abin za ka yi da su, bai iya lissafa abin za ka yi da su. Wani makwabtan shi suna shan wahala, bai sai da suke ci ba suna sha, kuma yana da kuɗin. Akwai wani wanda ma makwabcin shi sai ba wata da watanni ba bai gan shi ba, bai da lokacin da zai gan shi. Kaga wannan irin rayuwa ba rayuwa bace ta musulunci.
Ai musulmi, shari'a ta koya mana yadda ake maƙwabtaka da yadda ake mu'amalantar makwabci. To amma a ce makwabci ka yi wata ɗaya baka sa shi idan ka ba, kuma yana cikin garin, ai kaga wannan ba a yi mu'amalar da ta kamata, bai kamata ba haka. Ya kamata a ce makwabci yana sanin yanayin makwabci. In ba wata hidima ce, kila akwai waya tsakaninku da shi, musamman wannan lokacin da muke ciki za a iya waya. Komai yadda yake talaka, inda makwabcinka ne, kada ka damu. Kai sanata ne, amma kuma shi kila wani malamin makaranta ne ko wani ɗan kasuwa ne mai kasa, a kada ka damu, tunda dai makwabcinka ne. Shi yadda Allah ya tsara a yi mu'amala da makwabci, to haka ya kamata kai. Da haka wannan yana nuna masu kuɗi lalle suna cikin haɗari, musamman idan ba su yi abin da ya kamata da dukiyarsu ba. Sannan kuma cikin falalar Ubangiji subhanahu wata'ala, manzon Allah a ƙarshen hadisin ya ce duk wanda ya mutu baya shirka, duk wanda ya mutu baya shirka, to zai shiga aljanna. Abu Zar ya ce ko yana zina yana sata, ce ko yana zina yana sata. To wannan malamai suka ce zai shiga aljanna ko da ba a karan farko ba, zai shiga in dai bai shirka, ko da ba karan farko ba, to zai shiga aljanna. Dan da shekara nawa za yi, Allah shi ya sani, amma dai daga ƙarshe za a maida shi aljanna. Kaga shirka matsala ce. Shi yasa duk abin da mutum za yi a cikin laifi da zai ma Allah, to ya guji shirka. Wallahi in dai ka riƙa shirka, to ka tada kanka aiki. Duk wanda ya mutu yana shirka, Allah ya tabbatar da cewa to magana aljanna shi da aljanna wanda shi ke. Wa man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna. Allah ya haramta aljanna a gare shi, ba magana ya shiga aljanna duk wanda ya shirka, duk wanda ya mutu yana shirka. Amma wanda ya tuba daga shirka shi, wannan ba a yanke mai tsammani, Allah kuma zai karɓi tuban shi. Allah ya karɓi tuban mu. Wannan hadisin muttafaqun alaihi wa hadha lafzul Bukhari. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, daga Annabi tsira da manci Allah su tabbata a gare shi ya ce, law kana li mithlu Uhud dhahaban, ce da ina da kwatankwacin dutsen Uhudu na zinari, nasarrani Allah tamurra alayya thalathu layali, ya ce kuma ya faranta mini rai a ce na wuce kwanaki uku ko darare uku, wa indi minhu shay'un, ina da wani abu, illa shay'an ursidahu lidain, sai dai wani abu da na aje shi saboda bashi. Wannan gaba ina jin mun karanta ta a can ciki ko? Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Da aka ba buƙatar wani sharhi wannan. Wa anhu qala, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yadda ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da abinci Allah su tabbata a gare shi ya ce, unzuru ila man huwa asfala minkum, ku yi duba akan wanda yake ƙasan ku, shine asfala minkum, wanda yake ƙasa da ku. Wala tanzuru ila man huwa fawqakum, kada ku kalli wanda yake saman ku. Fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Fa huwa ajdaru, wannan shi yafi cancanta. Allah tazdaru, ba za ka rena ni'matallahi alaikum, ni'imar da Allah ya muku. Shi yafi cancanta ba za ka rena ni'imar Ubangiji. Domin in kana kallon na samanka za ka rena abin da Allah ya maka. Amma in dai kana kallon na ƙasa ka kowane lokaci, to insha Allah za ka gode ma Allah. Wannan hadisin muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisin. Wa hadha lafzu Muslim, amma wannan lafazin da Muslim. Wa fi riwayatin Bukhari, a wata riwaya ta Bukhari, idza nazara ahadukum, idan ɗayan ku zai duba, ila man fuddila alaihi, akan wanda aka fifita a kansa, fil mali, a dukiya, wal khalqi, da kuma halitta, falyanzur ila man huwa asfala minhu, to ya kalli wanda yake ƙasan shi. Kaga wannan abubuwa ne waɗanda su fifikon sai ka kalli wani wanda ke saman ka, to ba za ka gode ma Allah.
Shi yasa manzo Allah ce ya ce fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'matallahi alaikum. Dan haka a nan wurin wanda zaka kalli na ƙasanka shine wurin wata ni'ima, wurin wani abu da Allah ya yi ba bawa. To kamar wannan, kamar halitta ɗin aka ce mutum ne da Allah ya kyakkyawa, sai ka gan shi kamar shi ya je ya sau kanshi ya zana kanshi, kai kuma Allah ya ka mummuna. To kai kuma sai ka kalli wani, kai kuma ai ka yi shi kyau. A mutum ne lahiyayye, kai kuma kila hannunka ɗaya. To kai kuma sai ka kalli wani wanda kila shi baccin hannun kuma yana da kuma ya kuma da ƙafa, ko kuma yana da wani nakasan da ya yi naka. Kaga yanzu a halitta dole wani ya yi ka kahi wani. To yanzu na ƙasan ka ya kamata ka kalla. Da haka wanda duk zai kalli wani abu da ni'ima, to ya kalli wanda yake ƙasan shi. To amma malamai suka ce a ɓangare na karatu, ka kalli na ƙasan ka. Ce ali yanzu na haddace izub 20, sai ka ce ka Allah ai goma ba haddace ya lela ba yi ƙoƙari ai koko. Kaga yanzu in ka sake ƙasa za ka yanzu me ya kamata ka kalli na saman ka? Ka yi 30, sai ka ce kai yoyo ga wancan ba shi 40 yi. Kaga yanzu sai ka ƙara zabura ka yi abin da ya kamata. Amma in ka kalli na ƙasan ka da yi zubiyar, sai ka ce haba ali na zama shek kenan, ni na zama gangaren dala. To ba a sa haka a barin ɓagen abin da ya shahi ilimi. Abin da ake so ka kalli wanda yake sama da kai. Amma ɓangare na dukiya ko ta halitta ta Ubangiji, to ka kalli na ƙasanka. Wannan zai sa sai ka gode ma Allah cikin neman da Allah Maɗaukakin sarki maka. Eh, da kuma taimakon addini ba haka yake.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
La ilaha illallah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi. Na'am. Kamar yadda muka gani, to kallon wanda yake saman ka shine abin da ya shahi ilimi ko kuma wata kyauta. Mai kuɗi ne yake da kuɗi kuma yana yin abin da ya kamata da kuɗin shi. To ba laihi wannan ka kalle shi domin kai ma ka kwaikwayi abin da yake da alkhairi. Amma ka kalli wani abin da ya yi ƙarhinka, to kullum kai abin da za ka rena abin da Allah ya maka. Da ka ce kai ga mai kuɗi na ta kaza, mu babu iya kullum kai mu talauci ya alamu komi. Kullum ka ga baka gode ma Allah. To ko baka sani ba, kila ni'ima ce Allah ya maka. Sanadiyar talaucin shi zai sa ka bi Allah sai ka samu rahama. Cikin hikimar Ubangiji, Wani da Allah ya bai lihin shiga aljanna da ya shi talaka, da bai kuɗi ya shiga bai shiga aljanna. To da Allah ina amfanin kuɗin za su sa baka shiga aljanna ba? Ai ba su da amfani. Kuma ka zama talakanka talak ka ci aljanna. Duka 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 talaucin kwana nawa ne? Hadisin da muka baro wanda muka karanta a satin da ya gabata, wanzu Allah ya ce za a samu ɗan aljanna wanda a duniya talaka ne, ya sha wahala, taba jin daɗi ba. Sai a tsoma shi aljanna sakan ɗaya sai a hiddo shi. Sai a ce bawan Allah, ka je duniya shi ka taba shan wahala? Sai ce ai shi bai taba, bai ba san wahala ba, shi bai san ta ba ba. Duk an deleted ɗin komai na wata wahala ba da ya taba sha ba sha. Sannan shi kuma wani kuma za a samu wanda shi ko bai taba shan wata wahala ba a duniya cikin yan wuta, amma ɗan wuta ne shi kuma tun da yake duniya daɗi kawai yake sha, haka ya zo haka ya koma. Sai a tsoma shi wuta saka guda sai a hiddo shi. Sai a ce bawan Allah, ka je Allah ya raya ka duniya, shi wai ka taɓa jin daɗi duniya? Ya ce a Allah shi bai taɓa jin daɗi ba. Kaga duk daɗin da ya ji ya bace. To wannan misalin wani ya kasa kama shi, amma mu zo nan da muke rayuwa a yanzu, rayuwar da muke, ku lura akwai wani wanda yana da kuɗi, za ka same shi mai kuɗi ne yana harka. Yanzu wannan ɗan lokacin da ƙila shekaru ya yi 20 yana harkar kuɗi, yanzu wannan ɗan lokacin da aka samu wannan matsalai ƙila ya shiga cikin masu matsala, yanzu yana shan wuya. In ka gan shi da Allah ya zo wancan daɗin da ya ji zai riƙa dawowa ne ya ji shi a wuce shi. Idan shekara 50 kai kana jin daɗi, in shekara ɗaya kai kana shan wahala, to duk ta liƙe wancan shekara 50 ɗin, ta liƙe shi, ba magana wannan jin daɗin. Shi za shi ita wahala abin da ake so ta zo farko, daga ƙarshe ka sha daɗi, abin da ake so ke. Kamar duniya a ce don ka sha wahala duniya kana talaka, to ƙarshe ka shiga aljanna, wannan shi ne abin da ake fata. Allah samu haka. Da haka ba a ƙiyasta, ba a ƙiyasin wai wani jin daɗi rayuwar duniya wanda aka doge kan shi, shi ba da ka gama da an gama shi an gama shi ke. Rayuwar nan da Allah ya sa ka mutu shi kenan, ko biya yake, ko biya yake, ko mun kuɗinka nan za ka ba su, ko mun jin daɗinka nan za ka bashi. Da haka ya mai ƙoƙari mai takatsantsan cikin wannan rayuwar ta duniya. Wannan babu yana nuna mana dama babu ne da yake nuna gudun duniya na zuhudu. To kuma shi yasa ba wanda ya more wa duniya sai wanda yake wurgar da ita. Domin in ka lura ita duniya tun lokacin za ka ɗebo ko ba ne sai ka kasa, ba kuma ba ne za ka iya yi yadda ya kamata. In ba baka kasa ba to za ka kai ƙarshe. Ka kaddara mai kuɗi ne ke yin hidimomin shi, shi ya mai kasa ba yana da kuɗin ko to ai akwai da zai mutu. In ya mutu ba an ƙare ba kuma. To bare wannan rayuwa in duk abin da za ka ɗauko ka biye ma duniya, yi kaza yi kaza yi kaza, to ƙarshe sai an waye gari wannan abu ya gagare gare ka, sai ya gagare ka. Saboda haka duniya take ba ganin mai ƙoƙari. Da haka lallai duniya mai takatsantsan da duniya. Wannan babi abin da yake nuna mana dai mu zama masu takatsantsan da rayuwar nan tamu ta duniya. Kada mu ba duniya gaba. Mu sani cewa ita wannan duniya kamar kasuwanci ne, ɗan kasuwa da ya zo kasuwa. Wannan kasuwar da ya zo shi ya san cewa ba nan zai kwana ba. In kuma nan zai kwana ya san da ya kwana tafiya za yi. To haka wannan duniya take. Da haka mu zama masu takatsantsan da wannan rayuwar tamu da duniya. Kada mu sai da lahirarmu da wannan duniya wadda kuma ita ba matabbaci ba ce. Da haka ina ganin insha Allah ta'ala sai mu ɗan dakata nan, tunda ina ganin hadisin da muka karanta wanda za mu karanta shi kuma magana shi daban.
Duk da dai dukkanin suna magana akan babi ɗaya ne, amma shi kuma ya bi wani babu. Idan haka sai mu bari in Allah kai mu sati mai zuwa, sai mu tashi daga wannan hadisin na gaba insha Allah ta'ala. Shi ne hadisi na 468, shi ne za mu tashi idan mun zo. Da fata abin da muka karanta daidai, Allah shi ba mu ladan shi. Wanda muka yi kuskure ko tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yan uwanmu da ke fama da tashe-tashen hankula a yankunan su, Allah kai masu zaman lahiya. Yan uwanmu na ƙasar Falasɗini, kamar da na ambata ɗazu, wallahi waɗannan mutane suna buƙatar addu'a, domin gaskiya suna cikin yanayi na neman taimako sosai, suna buƙatar taimako sosai. To mu abin da za mu iya taimaka su da shi shine addu'a. Ba abin da za mu iya masu sai addu'a. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya masa mafita. Allah ya kawo ƙarshen wannan ta'addanci da ake fama da shi, ya zaunar da ƙasashenmu na musulmi ko garuruwanmu na musulmi lami lafiya. Waɗanda aka kashe ta wannan hanya, muna masu fatan Allah ya sa su yi shahada. Shi waɗan Falasɗina, abin da zai zaka tausaya masu, 'yan yara ƙanana da ake kashe, 'yan kuci-kucin yara. Ƙa'ida ta yaƙi ma na duniya wadda a yanzu ɗin ake kanta shi ne ba a kashe mata, ba a kashe ƙananan yara da tsoffi. Amma su ba ruwansu, suna ta yin abin da suka gada ba. To sai in sun fi ƙarfin Falasɗinawa, amma ba sai ƙarfin Allah ba. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya jibinci sha'anin Falasɗinawa, ya kama su mafita cikin halin da suke ciki na neman taimako da agaji. Su ma 'yan uwanmu da ke nan cikin garuruwanmu na wannan jiha da kuma sauran jihohi da ke fama da wannan tashin hankali, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo da zaman lafiya a cikin wannan ƙasa. Yanayi da muke ciki na tsada kayan abinci, Allah ka kawo da sassauci, kawo da sauƙi, sauƙaƙa mana da wannan tsanani na abinci. Musamman dai an yi jingina abun ga tsadar mai da kuma tashe-tashen hankula. Kusa ana ganin waɗannan abubuwa guda biyu su dai suka sababa abun. Muna roƙon Allah dai duk abin da zai kawo dalilin sauƙin wannan sha'ani, Allah ya kawo da shi. Muna addu'a ga 'yan uwanmu da iyayenmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin Sarki ya ji kansu da rahama. Mu kuma idan lokacin mu yayi, Allah sa mu cika da imani. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.